Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na musamman. A wannan rana ta wato Juma'a wanda ya yi daidai da 10 ga watan 5 shekara ta 2024. Muna tare da Idris Ɓamɓarewa, ƙungiyar damben jihar Nasarawa wanda take nan Maraban Nyanya, tare da abokin aiki na Khalifa Hamisu. To Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka da Aliyu Muhammad.
Ɓamɓarewa, ka saba duk lokaci bayan lokaci kana haɗa wasa wanda ake a wannan Ladi, duk Ladi a wannan gidan damben naka. Wannan sati duniya tana jira ta ji me kace, me za ka ce game da wannan wasa. Wane wasa ka haɗa?
To, Jama'a, kamar yadda aka saba duk sati muna gaya muku wasan da za a gabatar a nan Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State, a Abuja kenan. A gaskiyar magana abin farin ciki ne gare ku 'yan kallo, abin farin ciki ne kuma a gare ni ni ƙungiyar damben jihar Nasarawa. Ina mika godiya wa Allah, ina mika godiya wa jama'a masoya kallon dambe na Najeriya da kudu da arewa da gurmaɗa. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Za a yi wasan da ba a taɓa yin irin shi ba a wannan gida, saboda kullum muna ƙoƙari mu gaya za a yi da ƙarfinmu da kuma dabararmu da hazaƙanmu yadda za a yi mu ƙara hazaƙan wannan wasa ta ci gaba. Wasan da za mu yi na farko shine dambe da za a yi tsakanin Sha'aike daga gefen Jamus da Garkuwar Kurma daga gefen Gurmaɗa. Damben naira ɗaya har naira 100,000 wadda za a fara kenan damben farko. A dambe na biyu kuma a autan Kudawa daga gefen kudu, sai kuma Manu Garkuwar Cindo daga gefen Gurmaɗa, shi ma damben naira ɗaya har naira 100,000. A dambe na uku shine Ilele Garkuwar Mai Caji daga gefen kudu da shi da Dogo Mai Takwasara, shi ma damben naira ɗaya har naira 100,000, kaga damben 300,000 kenan. Dambe na huɗu, a yaron nan da yake tashe yanzu a wannan iska mai hurawa, Al'asan Shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi da Bahagon Zayyanu, damben naira 200,000. To dambe dai ya kama damben naira 500,000 kenan za a yi a cikin wannan gida. Saboda haka ina kira ga masoya kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya su yi tururuwa zuwa Maraba zuwa kallon wannan dambe in masha Allah.
Idris Ɓamɓarewa, wannan wasa da ka haɗa sun wasa ne wanda za mu ce zai ɗau hankali, kuma wasa ne wanda ya kai kusan wasa huɗu, kuma dukkan manyan wasanni wanda za mu iya cewa kusan a tarihin Maraban Nyanya ba a taɓa yin wasan da ya kai irin haka ba. Me ya ja hankalinka wajen haɗa irin wannan wasanni?
Abin da ya ja hankali na, jihar Nasarawa tana daga cikin tarihin jihohin da suka fitar da dambe duniya ta santa. Shi yasa nake ƙoƙarin ya zamanto jihar Nasarawa ta zamanto zakaran gwadin dafi akan fitowa da shahararrun 'yan wasa kamar wannan. Shi yasa nake son ringa haɗa wannan wasa, kuma kowane sati in ringa haɓaka wasana saboda kwantar ma 'yan kallona da hankali, kuma in musu wasan da suke so saboda gobe su dawo.
Akwai wasan wato Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Bahagon Zayyanu, wanda dambe ne wanda za mu iya neman fansa, wanda Bahagon Zayyanu ya buge Alhassan a jihar Katsina. Wannan wasa za a sake maimaita shi a nan Maraban Nyanya a nan gidan damben. Ya kake kallon wannan wasan, ya kake ganin za a yi shi? Za a yi sai ka yi kisa ne ko kuma damben tunda dambe ne neman fansa daga an yi gobe za a tashi?
Gaskiyar magana, mu abin da muke nema muna neman kisa. Duk wani dambe da za a yi a cikin wannan dambe muna neman kisa. Duk wani ƙungiyar dambe idan ya haɗa dambe ya sa damben gasa, damuwar shi a yi kisa saboda a burge 'yan kallo. Amma ita kisa zuwa take yi. Saboda wani lokaci za a yi dambe, za a yi dambe, amma kisa ba za ta zo ba. To kaga muna iya mu raba musu wannan abin da aka sa ɗin, kowa ya ɗauki a cikin kashi biyu, kowa ya ɗauki ɗaya ya yi haƙuri saboda ita kisa zuwa take yi. To amma dai kowa ya shirya wa damben. Kowa ya shirya wa damben. Ai kaga hiran da shi Musbahu Kano ya yi hira da shi Alhassan, kaji jawabin da ya yi. Saboda haka kowa ya shirya wa damben. Kuma muna fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Akwai damben Dogo Mai Takwasara da Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji. Shi ma dambe ne za mu ce ba a taɓa yin sa a nan Maraban Nyanya ba. Dambe ne naira 100,000 wanda za a yi. Shi kuma ya ka tsara wannan?
Abin da na tsara damben saboda shi Ilele dogo ne, shi ma Mai Takwasara dogo ne. Kuma shi Mai Takwasara dama Mun daɗe muna magana da shi, ko da muka je jihar Katsina ya ce lallai shi yana son ya zo Maraba, duk damben da aka sa mai zai zo. To kuma alhamdulillah mun sa, kuma ya mana assurance sai lallai zai zo. Kuma alhamdulillah sai na ga lallai damben yadda za ta yi ta burge a haɗa su da shi da Ilele. Sannan bayan sun gama da Ilele, da yamma kuma za su kara ta maimaita damben shi da shi da Alhassan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, masha Allah.
Akwai damben da ake ganin kamar damben da wanda ka haɗa, amma ana ganin damben bai daidai da ƙarfin juna ba. Shi ne damben Sha'aike da Garkuwan Kurma. Mutane suna ganin cewa kamar damben akwai ƙwari. Me kake gani a game da wannan batu?
Me matsalan kwari a ciki? Ai shi dambe babu babba ba yaro, sai an tashi. Kuma a rayuwa da ka gani baka gane cewa lallai wannan ɗan wasan ya kai ɗan wasa sai ka sa musu gasa. Shi Sha'aike ɗan dambe ne yana ƙoƙari kuma a gefen Jamus, shi ma Garkuwan Kurma ɗan dambe ne kuma yana ƙoƙari a gefen Gurmaɗa. Saboda haka kaga ba bayani ba ne wanda za a ce wani ya fi ƙarfin wani, ba za a ce wannan ya fi ƙarfin wani ba sai an tashi.
Damben wato Manu Shagon Garkuwan Cindo da Autan Kudawa. Dambe ne wanda Manu ya sha alwashin cewa ya yi wa Autan Kudawa kisa ɗaya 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 kisa takwas. Da kuma gashi ka zo ka ƙara haɗa damben. Wasu suna ganin kamar cewa wannan dambe ya kamata a ce ba da Autan Kudawa aka zo yin, ana ganin ya mai da shi ban matarsa. Kuma gashi ka ƙara haɗa damben.
To gaskiyar magana ni dai na ga damben ya bani sha'awa. Mun je jihar Katsina inda damben Africa Warriors, damben Warriors ya haɗa su. Da damben nan ya haɗa su, na ga abin da suka yi ya burge mutane, kuma na ga cewa tunda mun je wani wuri na ga wani abin da aka yi wanda ya ban sha'awa, sai na yi ra'ayin lallai in haɗa musu wannan damben, saboda damben dambe ne wanda ake yi babu amaja, dambe ne na dukan juna, kare biri jini. Kuma a hakan kuma shi bagon shi Autan Kudawa har ya samu nasara akan shi Manu Garkuwar Cindo. To mu shi dambe daga gani mace ne da ciki, ko ka buge mutum sau 10 wani rana shi ma yana iya ramawa. Saboda haka da shi Manu da shi Autan Kudawa duka namu ne. Saboda haka duk wanda Allah ya ba sa'a muna mai fatan alheri, muna mai fatan kuma Allah ya taimaka da kudu da arewa da Gurma da duka namu ne. Ni ban taɓa nuna bambanci ba a game da wannan wasa da ake.
Kafin mu rufe wannan shiri, ka je ka ziyarci jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Eh, wani ƙarin haske za ka yi mana cikin minti 2 zuwa minti 1?
To gaskiya ina mika godiya na wa Katsinawa na Najeriya gaba ɗaya. Saboda Katsinawa abin da aka faɗa mutane ne masu karrama mutane kuma masu son baƙi. Gaskiyar magana tunda muke yawo a Najeriya babu inda aka karrama mu aka mutunta mu a harkan al'adar dambe kamar jihar Katsina. Mai girma gwamnan jihar Katsina a Dikko Raɗa da kuma shi ƙungiyar damben jihar Katsina wato Sunusi Ɗan Auta kenan sun karrama mu yadda ya kamata da kuma shi Aminu Ɗan Auta. Abin da ya faru wanda zan iya baku takaitaccen labari kuma duk inda aka maka wannan a Najeriya za ka ji daɗi. Shi mai girma gwamna ya ba da mota na civil defense da 'yan sanda da sojoji wanda duk inda za mu shiga an ce jihar Katsina ba ta da security, ya ba da motar civil defense da 'yan sanda duk inda za mu tafi su za su kula da movement ɗinmu da sauransu. Sannan an ba da hotel hotel masu kyau wanda duk hotel ɗin da muke akwai security wanda suke kulawa da mu har muka yi wannan wasa lafiya muka tashi lafiya. Sannan kowane rana Aliyu Muhammad zan baka takaitaccen labari za a yanka mana rago, rago guda ake yanka mana a raba mana. Da ni da national coach Aminu Goje da Ali Zuma dukanmu za a zo a yanka ragon nan a raba shi kashi uku, wannan ya ɗauki rabi, wannan ya ɗauki rabi mu tafi. Kuma duk abin da muka saya a jihar Katsina, ni tun da na je jihar Katsina ban sayi fiye wata da kuɗi na ba, sai na ji daɗin wannan abin, na yi farin ciki da wannan abin, abin da ƙungiyar jihar Katsina ta mana da kuma abin da shi mai girma gwamna ya yi, mun ji daɗin wannan abin. Kuma lallai sun nuna mana lallai wannan damben al'ada ne na Hausawa kuma al'adarmu ne na mutanenmu na Arewa, kuma suna kishi da wannan al'ada ɗin. Sannan na ji daɗi kwamishinan wasanni da kuma kwamishinoni da suka zo suka kalli wannan wasa har suka ba da kyaututtuka wa 'yan dambe da kuma ƙungiyar damben, na ji daɗi kuma ina jin daɗi da gudunmawa da suke badawa. Kuma muna son kowace jiha a nan Arewa ta yi koyi da son al'ummanta, ta yi koyi da son matasa, saboda al'adar da ta rage mana kenan a wannan a nan Arewa shine al'ada na dambe. Saboda a cikin wannan wasa da ake yi a cikin ɗan dambe zai samu ya gina gida, ya kuma taimaka wa iyalansa, ya taimaka wa iyayen shi, wani da mota wani da gida. Saboda haka muna kira da gwamnoninmu na Arewa su ci gaba da taimakawa al'adan dambe, ci gaba da taimaka mana kuma 'yan wasa da kuma makaɗanmu da kuma 'yan dambenmu da kuma mu kungiyoyi. Saboda abin da muke samu a gate bai kai abin da za mu ɗauki nauyin wannan abin ba. Saboda kuɗin da aka kashe a jihar Katsina da hotel da sauransu bai kai abin da za a samu a gate ba. Amma da shike gwamnati ta sa hannu, sai abin ya zo da sauƙi. Ka san ita gwamnati ta fi ƙarfin komai. Eh, gwamnati ta fi ƙarfin komai, duk abin da za ta yi daidai ne.
Abin da za mu rufe shi, abu na kusa da na ƙarshe shi ne wannan wasa da ka haɗa, wasan 500,000 wanda Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda zai dambe tsakaninsa da Bahagon Zayyanu, damben naira 200,000, sai dambe tsakanin wato Sha'ike da Garkuwan kuma na naira 100,000, sai dambe tsakanin Dogo Mai Takwasara da Iliya Lesa, damben naira 100,000, sai dambe tsakanin Manu Shagon Garkuwan Tundo da Autan Kudawa, shi ma damben naira 100,000. Kaga jimillar kuɗi naira 500,000. Wannan dambe ka ce na karrama mai girma gwamnan jihar Nasarawa da injiniya Eh, wanne jan hankali za ka yi ga su jami'an gwamnati wurin su shigo wannan tafiya domin a gudu tare a tsira tare?
A gaskiyar magana, na ji daɗi abin da aka yi a jihar Katsina, wanda gwamnatin jihar Katsina ta yi. Mu ma duk lokacin da za a yi irin wannan wasa, alhamdulillahi, a nan jihar Nasarawa ina da babban mai gidana mai girma Turakin Maradun da kuma ɗan Borno da kuma shi mai girma Gwandu kenan mai sarauta da kuma mai girma sarkin Hausawan Maraba. Muna miƙa godiya ma mai girma gwamnan jihar Nasarawa, muna miƙa godiya ma mai girma sarkin lafiya da Tasidi Bage, muna miƙa godiya kuma mai girma ciyaman na local government na Ƙaro local government, muna miƙa godiya mai girma sarkin Ƙaro. Muna so in masha Allah wannan wasa na dambe a haɓaka ta a jihar Nasarawa, ta zamanto jihar Nasarawa ita ne the best a harkar wasa a Najeriya. Saboda wannan wasa duk inda ake tsammani ta wuce nan, ta wuce nan wallahi. Akwai alheri a cikin ta masha Allah, saboda mu mun ga alaman alherin da ke ciki, kuma mun ga abubuwan da ke ciki na ci gaba wanda za mu benefitin wannan abin, gwamnati za ta benefitin wannan abin. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta tallafa mana, ta ƙara tallafa mana. Suna tallafawa amma a ƙara, saboda muna son wasan ta ci gaba, muna son wasan ta ci gaba sosai.
Ali, me za ka ce? To masu kallo, za mu yi ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Idris Ɓamɓarewa da kuma Wasar za a fafata ranar Lahadi, za mu ci labari.
To mun gode. Mun gode. Kar ku bari a baku labari, kar ka bari a baka labari. Ka zo Maraba Nyanya ka kalli wannan wasa da za a yi in masha Allah. Ku yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa a nan Maraba Nyanya. Amma fa kuɗin shiga 1,500 ne. Kuɗin shiga naira 1,500 ne, saboda babban wasa ne.
Kuɗin shiga?
Eh, naira 1,500. 1,500 ne kuɗin shiga. Saboda kaga a cikin wannan kuɗin shiga nan za mu cire kuɗin 'yan wasa, za mu cire kuɗin duk wani abubuwa a sallami, har ma 'yan damben da ba sa ciki. Saboda a yanzu muna da 'yan wasa a nan Maraban Nyanya sun kai sama da 300 da wani abu. Saboda haka kuɗin shiga 1,500 ne. Kar ka zo ka rinka ba mu labari. Kar ka ba mu labari. In ka zo gate ma ba dariya zan yi ba. Yanzu dai kaga ina dariya ko? In ka zo gate za ka ga na ɓata rai. Za ka ga kaman ba ni ba ne ba. Saboda haka 1,500 ne. Mun gode jama'a. Haza wa salam.
Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba, mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.